Kawai dai ni ina neman yadda za in cire wannan yarinyar daga cikin rayuwarsa. Gaba ɗaya ta janye hankalinsa.
Kika ce mijinki baya neman mata. Gashi yanzu kin tabbatar. Amma kin ci sa'a, daman tana nan har yanzu. Da fata ki je gurin honorable ki yi ni. If possible ma ki kwana.
Gaskiya ba zan iya ba. Dan kawai shi yana yi, yana nufin kenan ni ma sai na yi. Gaskiya ba zan iya ba, ni dai kawai ki kama mafitar kawai da zuwan yarinyar za ta fita daga cikin rayuwarsa.
Mace a waje ba ta ɗauke hankalin mijin wata gaba ɗaya. Sai dai idan relationship ɗinsu irin wanda muke tunani ne. Dan idan ba wannan ba ne, to dole zai juya ya koma gurin matarsa da ya san cewa abin da zai samu a gurin matarsa bai samu a gurinta ba.
Gaskiya ban samu hujjar da zan iya tabbatar da abin da suke aikatawa kenan ba. Kawai dai na kama shi suna waya da ita.
Amma da kika kama shi, ya miki ƙwace-ƙwace ne ko ya nuna miki cewa duk abin da zaki ki?
To wani kauce-kauce? Na riga na kama shi, na ji suna wayar fa, har yana gaya mata wai in babu ita mutuwa zai, ba zai iya rayuwa ba. Can you imagine?
Ahab. Ke da ni hajiya. Wallahi shi ƙyayensu suke yi. Wannan fagina ne. Duk abin da na gaya miki, ki yarda. Ki saki layin wannan mijin naki, ki kama naki layin. In haɗa ki da wanda zai tare ki kamar kwai.
Gaskiya ba zan iya. Zan iya ba. Amma gaskiya ba zan iya.
Kina da matsala. Allah, kina da matsala, Saudat. A Kaltume, dan Allah ya haƙuri, muna magana da Saudat. Sorry da Allah. All right. Mijinki na ce yana sheki ayarsa. Bai damu da idan ya hakan ya ci ki ba. To ke me yasa ki kalla kanki a matsayin mai yin wani mummunar abu?
Mummunan abu ai mummuna ne. Dan shi yana aikatawa, ni ma kuma sai na aikata.